Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau za mu kawo muku a sabon bidiyo akan abin da ya shafi ribar da Solana coin ya bayar. Ga wanda suke bibiyan mu sun san mun saki bidiyo akan wato ainihin mining na Kin wanda ake amfani da Peerbit da su Math Wallet. To shine muka ga ya kamata mu nuna wa 'yan uwa mu lokacin da muka yi amfani da wannan damar muka sayi Solana muka tura shi zuwa a Math Wallet, a farashinsa ₦5,000 ne guda ɗaya. To amma abin da muke so mu nuna wa mutane cewa to ga shi fa tashin da ya ga kuma abin da ya koma, kuma ga kuɗinsa a yanzu. Kamar da na gaya muku, zan yi bidiyo akan nuna muku ribar da shi wannan Solana ya bayar ta dalilin yin amfani da wannan application ɗin na Peerbit domin yin mining ɗin wannan coin ɗin mai suna Kin. Shi yasa a lokacin na je na siyo wannan Solana na tura shi zuwa cikin Math Wallet, wanda a lokacin na sayi wannan Solana ne guda ɗaya, wanda a lokacin ina jin February ne, watan February cikin wannan shekarar da muke, na siye shi a kimanin ₦5,000 guda ɗaya kenan. Sannan kuma a $10 kenan a wannan lokacin kenan. Price ɗin guda ɗaya Solana coin ₦5,000 a kuɗin Najeriya, sannan kuma dala kimanin naira dala ɗaya kenan, afuwan, kimanin dala ɗaya kenan. Sannan kuma ga wanda yake bibiyar bidiyo na zai gani a lokacin da nake bidiyo akan transfer Solana zuwa transfer wato ainihin Kin zuwa Math Wallet, zai gani Solana na zai ga farashinsa $9 yake nunawa. To sannan kuma a wannan bidiyon za ku gani cewa da zan saki za ku ga cewa me profit ɗin da shi wannan coin mai suna Solana ya bani, za ku ga ya koma mai $80 daga February zuwa August. Wannan coin ɗin ya bani, a kun ga kimanin wata 5 kenan, farashinsa ya koma guda ɗaya $80, wanda shine kimanin ₦32,921. To shine abin da ya bani daga February zuwa August, kuma ta dalilin ajiye shi ne kawai a cikin Math Wallet domin in dinga turo Kin, ina saka shi a cikin Math Wallet ina ajiye shi, shine yawan wannan tashin abin 5,000 ya koma 32,000. Sannan kuma a price ɗinsa a yanzu shi wannan coin ɗin mai suna Solana a kimanin wato ainihin dala ya koma kenan $135. Current price da nake muku bayani yanzu kimanin $135 ne. A kuɗin Najeriya kuma ya kama dala a ₦62,775 a yanzu kenan price ɗinsa. To kun ga in kuka duba nan za ku ga cewa a holding na coin suna da matuƙar amfani, sannan kuma haka cryptocurrency ba ta buƙatar gaggawa kamar da kuke gani. Kun ga yanzu kimanin wata 5 kenan da siyansa, amma ya bani wannan riba. In kuka duba bidiyon da na saki akan abin da ya shafi Solana Kin da kuma wannan transfer zuwa Math Wallet, za ku gani wannan bayanan. Za ku ga lokacin da nake turo Kin ɗin za ku ga $9 ne nawa, sannan kuma yanzu za ku ga cewa za koma $80 da sauransu. Sai kuma a cikin wannan bidiyon mutum zai koyi yadda wato ainihin zai kwashe ribarsa. Misali, idan ka sai Solana ka tura shi zuwa Math Wallet domin ka dinga tura Kin ɗinka, to ba fa asara kai ba, Solanan ka yana nan. Sannan kuma in ya tashi ya farashinsa ya ɗaga, za ka iya yin transfer ɗinsa zuwa Binance ka cire kuɗinka ka ci riba, kamar yadda za ku gani a wannan bidiyon da zan saki. Lokacin da na saye shi na gaya muku 5,000 na saye shi, to amma kuma da ya tashi na ciri wani abin daga ciki na tura shi zuwa wato ainihin Binance na samu riba, wanda zan nuna muku a cikin bidiyon da zan saki insha Allah. Sannan kuma za ka koyi yadda za ka yi transfer sa daga Math Wallet zuwa wato ainihin shi Binance kenan. Mutum zai koyi yadda zai transfer a coin daga Math Wallet zuwa wato ainihin Binance. To barakar da in cika ku da surutu, bara mu je yanzu kai tsaye mu je zuwa wato ainihin shi wato ainihin wallet mai suna a Math Wallet domin mu nuna muku wato ainihin yadda za ka yi transfer shi wannan wato ainihin coin mai suna Solana wanda muka samu ribarsa. Za mu koya muku yadda za ku transfer wannan ribar zuwa wato ainihin Binance. To kamar da kuke gani gashi nan mun yi clicking akan wato ainihin wannan Math Wallet ɗin kamar da kuke gani gashi nan. To muna jira tana processing ne.
In ta gama sai za ta buɗe, sai mu nuna muku a price ɗin da shi wannan Solana ya kai mana daga February zuwa wato ainihin August. To kamar kuke gani, kun ga gashi nan, wannan na dala 9 da kuke gani dai nawa shine ya kai yanzu dala 80. Sannan kuma a ga kin ɗina nan da nake shi ma mining, ta dalilin kin na samu wannan Solana a wanda na saye shi a lokacin dala 5, yanzu kuma ya kai kimanin dala 80. Kai ma in ka turo naka ka ajiye shi, to ba matsala, zai iya tashi insha Allah, kuma za ka samu riba ka cire. To yanzu za mu je kai tsaye mu danna akan Solana, za mu tura wani ɓangare na riba da muka samu daga nan zuwa Binance. Sai ka danna akan Solana, zai kawo ka nan, sai ka danna akan transfer. Ka danna akan transfer, sai ka danna akan wallet address kamar yadda kuke gani, sai kai clicking kamar yadda kuke gani akan wallet address. To in kai clicking, ga nan an sa receive address, sai ka je a wato ainihin Binance ka kwafo address ɗin wato ainihin Solana kenan. Daga ƙasa kuma za ka ga an sa amount, sai ka rubuta amount ɗin da kake so ka wato ainihin a tura. To yanzu za mu je Binance kenan, mu je mu ɗauko wallet address na shi wannan wato ainihin Solana wanda shi za mu tura a zuwa Binance. To yanzu za mu yi minimizing, mu je Binance, sai mu je mu ɗauko wato ainihin shi a wallet address na shi Solana domin mu tura wannan, mu datsi wani abin daga ciki mu tura zuwa can Binance. Kamar da kuke gani, gashi nan mun shiga Binance. To sai ka je kai tsaye a kai searching, ka nemo wato ainihin Solana domin ka turo wani ɓangare na Solana zuwa Binance. To kamar da kuke gani dai, gashi nan yanzu muna cikin Binance. Kun gani, gashi nan Solana, SOL shine abbreviation ɗinsa. So yanzu za mu yi clicking a kai. Idan muka yi clicking a kai, sai mu je mu danna akan deposit, zai kawo mu nan. Sai mu daga sama sai mu yi searching, mu rubuta Solana, zai fito. Sai mu clicking akan Solana kamar da kuke gani, gashi nan. To in kai clicking akai, zai kawo ka nan gurin. Gashi nan da ƙasa an sa wallet address, daga sama kuma an sa SOL, an sa kamar backward ne. To idan scanning zaka yi, ba kun ga wannan na ƙasa shine wallet address, sai mu kwafa. Idan kuma ba wallet address zaka yi amfani da shi ba, scanning zaka yi, sai ka yi amfani da na sama. To amma mu za mu yi amfani da wallet address ne. To saboda haka gashi nan na ƙasan nan za mu kwafa. Gashi nan mun yi copy kenan. Sai kuma mu koma can wato ainihin zuwa Math Wallet, sai mu turo shi. Wannan kuma bidiyon zai koya maka yadda zaka yi transfer coin ɗinka daga Math Wallet zuwa Binance. Kada ku manta ku danna mana subscribe. To sai ka yi pasting ɗin wannan wallet address ɗin da ka turo, ka kwafo daga Binance. Gashi nan mun yi pasting. Daga ƙasa kuma sai ka saka amount ɗin da kake so ka tura. To kun ga tunda muna da dala 80, za mu tsakuri wani abin daga ciki. Kun ga yanzu mun sa 0.5, kimanin dubu dala 36 kenan. Muna da dala 80, kuma yanzu mun sa a kun ga 0.5, kimanin dala 36 da ɗigo da point 16. To yanzu za mu dai sa adadin da muke so mu tura can a zuwa Binance ɗin. Gashi nan 0.4, kimanin dala 28 kenan. To duk da yadda ya maka sai ka wato ainihin tura. Yanzu mu za mu tura wannan 0.4 ɗin, kimanin dala 28.92. Sai mu danna akan confirm, zai ce mana wallet a password kenan. Sai mu zo mu sa wallet password ɗinmu. Kamar yadda kowa ya sani, duk wanda ya rajista da Math Wallet zai ce mai a ya sa wallet password. Saboda haka to sai mutum ya sa wallet password ɗinsa a nan gurin, sai ya danna akan confirm. Ya zarar ya danna akan confirm, zai kawo shi nan. A shikenan, ya tura Solana 0.4, kimanin dala 28.92. Sannan sai ya danna akan ga time ɗin da kai nan, ga receive address ɗin nan, sai ka danna akan done daga sama. Shikenan, wannan Solana ɗin ya tafi wato ainihin zuwa Binance. To wannan shine yadda ake tura coin daga Solana zuwa wato ainihin Binance. Kai ma idan ka sa Solana ka a cikin Math Wallet, idan ya ci riba ya tashi, ma'ana ka samu riba, to za ka iya tura shi daga wato ainihin a Math Wallet zuwa Binance. To wannan shine yadda ake turawa. Yanzu za mu danna akan done, sai mu back, mu koma Binance, mu nuna muku cewa Solana da muka tura ya zo. Sai yanzu za ka yi refreshing. In ka refreshing, za ka ga ya ragu. Ya ga yanzu da muna da 1.1068, to yanzu za ka ga wato ya ragu daga 1.1068 saboda mun kwashe wani abu. Kun gani ya koma 0.7068, kimanin yanzu ya koma dala 51.35 kenan, tunda mun cire dala 28. To wannan shine yadda ake transfer. Kun ga kenan yanzu ya je. Yanzu sai mu je a Binance kenan, sai mu duba mu gani a Solana da muka turo ya zo ko bai zo ba. Yanzu sai mu koma a kan wallet kenan.
Kun ga, to gashi nan har ya zo. Gashi nan a farko kun gani, kimanin na 13,540 da kwabo 37 ne ya zo, 0.4001068. To wannan shine Solana da muka turo daga Math Wallet zuwa wato ainihin a Binance. To wannan shine yadda ake yi. Sannan kuma gashi nan ribar da ya bamu da dai sauransu. To wannan shine dai yadda ake yi. Sannan kuma kan dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi liking, sannan ku yi sharing domin yan uwa su samu su amfana. Wannan bidiyon ya ƙunshi abubuwa da dama. Za ka iya tura coin daga Math Wallet zuwa Binance, gashi nan mun koya.